Da yardan Allah da izinin Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a wannan channel na mai tarin albarka. Muna makuwa fatan alkhairi da fatan kowa wani lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda muka ba da sirrika guda biyu da a wannan hatimi da sirrin idan kana so, idan mace tana so ta auri namiji, da kuma sirri idan namiji yana so ya auri mace, insha Allahu ta'ala. To kuma insha Allahu sirrin kuma na uku shine idan kana so ka mallaki mace ko namiji, duk ana iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Sannan kuma yan uwa a kiyaye, kamar yadda muka yi jawabi a baya, muka yi faɗakarwa, a kiyaye duk sirrin da za a yi in dai da wannan hatimi ne, to a kiyaye, saboda rashin kiyayewa yana iya sa ka tsinci kanka cikin matsala idan baka kiyaye ba. Lallai insha Allahu ta'ala wannan hatimi sirrukan shi ba a yi da wasa. Idan ka yi shi da wasa kuma za ka ga wasa. Saboda haka yan uwa a kiyaye insha Allahu ta'ala. Kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka yi danna liking, ka yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin bayanin kamar haka. Idan kana so ka auri, idan kana so ka mallaki mace ko namiji idan yana so ya mallaki mace, ko mace idan tana so ta mallaki namiji, kuma mallaka mai ƙarfi, mallaka mai tashin hankali, ‘yan uwa a kiyaye da wannan sirri kamar yadda muka yi bayani a baya insha Allahu. To ana rubuta wannan sirri, wannan talasami, ana rubuta shi da sunan wadda ake so, da sunan mahaifiyarsa, mahaifiyarta, da sunanka, da sunan mahaifiyarka, ko da sunan shi da sunan mahaifiyar shi, ko da sunanta da sunan mahaifiyarta insha Allahu ta'ala. Idan aka rubuta a takarda, sai a ƙone a wuta da barkono tankwa, barkono guda bakwai. Idan aka ƙona, to za a ga tashin hankali, mallaka, mallaka mai ƙarfi, mallaka mai muni. Wallahi sai duk wanda aka ma wannan sirri sai an tausaya masa. Saboda haka yan uwa, muna roƙon yan uwa da dan Allah a kiyaye da wannan sirri, sannan kuma a yi shi hanyar da ta dace, domin yan uwa mu sani dukkanin abin da muka yi na cuta ko na adalci ko na taimako ko na cuta, to a sani cewa akwai Allah, akwai ranar tashin alkiyama. Saboda haka dukkanin wanda zai yi wannan sirri ya kasance yana da ainihin hujja kafin ya yi wannan sirri, domin ba ma so mu ba da ire-iren wannan sirrika a yi su ba tare da hujja ba. Kawai don kana son ka mallaki yarinya don soyayya, to soyayyan mi? In dai kana son ta da aure za ka yi wannan sirri, ba da soyayya ba. In kuma da soyayya ne, to ka sani cewa ba mu yi izini ba. Sannan kuma ko ka yi wannan sirri ba tare da izini ba, za ka ga abin da zai ainihin zuwa mara kyau, domin yan uwa sirri sai da izini. Saboda haka a yi hankali, sannan kuma wannan sirri a yi su a bisa ƙa'ida. Saboda haka yan uwa muna roƙo wa'innan sirrika da gare yan uwa, muna roƙon da a taimaka a danna liking a dukkanin wannan bidiyoyin, sannan a yi sharing nasu, sannan a yi sharing nasu domin yan uwa su amfana. Saboda haka yan uwa, insha Allahu ta'ala, idan aka duba a comment na channel, a comment na channel, ba a comment na bidiyo ba, a comment na channel. Idan ka shigo channel, ka shigo wajen bidiyoyi, idan ka duba sama za ka ga comment na channel. Idan ka shiga comment, insha Allah za mu sa bayanin sirrin da yadda ake yin shi insha Allah ta'ala, da hatimin da sauran ƙarin bayani. To insha Allah ta'ala kuma ga masu neman ƙarin bayani akan wa'innan sirrika, suna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp su muna magana ko su muna comment. Insha Allah ta'ala za mu duba kuma mu ba su ansa kamar yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa a taimaka a yi liking a wa'innan bidiyoyi, sannan a yi sharing nasu zuwa group group insha Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing da danna liking da yin sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Kuma insha Allah ta'ala kaɗan daga cikin sirrukan kenan. Insha Allah idan aka yi hankuri zuwa gaba kuma za mu kawo muku ire-iren su da yawa da izinin Allah. Sannan kuma yan uwa, Kada a manta alƙawalin da muka yi, ba mun manta bane. Insha Allah za mu kawo su da izinin Allah, da yardan Allah, tare da taimakon Allah. Yan uwa, sai a saurare mu insha Allah domin ganin mun cika wa'innan alƙawali da muka ɗauka da izinin Allah ta'ala, da yardan Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa, a cika dai da bamu ƙwarin gwiwa, domin ƙwarin gwiwa shine zai sa mu ma mu ji ƙwarin gwiwan kawo muku manya-manyan suruka tare da manya-manyan laƙunna insha Allah ta'ala. Yan uwa, saboda haka a ci gaba da dai bamu ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu da yardan Allah, da izinin Allah.